Gaya maka. Ni ba zan riƙa yin aure ba. Lokacin ta ne.
Zauna kawai, gyara zaman ka. Kan saki hannu. Gyara zaman ka. A kar ka sake shi. Ai ba ta mun lokaci.
Tafiya. Tafiya zan yi.
To.
Wayo.
Ya sunanka?
Suna na Umar.
To me yasa ka shiga jikin Rukayya?
Me ka ce?
A baka ji ma jin abin da nace maka ba.
A makaranta.
Gyara zaman ka.
A makaranta.
To ku nawa ne a jikin?
A makaranta ba.
Ku nawa ne a jikin?
Akwai na babanta.
Kai, tsaya ka ji.
Akwai na babanta ciki. Akwai na babanta. Su ne wa'annan matan da suke mata wahala. Ni ba ga da Rukayya aure ba. In na hana ta, ai ba wanda ya isa ya ganta ma ya ce yana so. Ba da Rukayya aure ba. Lokacin da ne bai yi ba.
To ka daina mun kuka. Kana so mun abin da zaka kuka. Ka daina mun kuka.
Ne Kan tafiya zan yi. Tafiya zan Kai za a ka ci na maka magana, ni na je guri wallahi ko me za a ce ba a isa in magana ba.
Ku nawa ne a jikin ce ma? Tsaya kai.
Guri da ta je na magani. To ka cika min maka bayana, ka tsaya in maka, ka tsaya in gaya maka, ka tsaya in gaya maka. Wallahi zan tafiya ta in baku. Ka cika min ma bayani to. Oh,
Me yasa nake tambayar ka kana gayan wani abu daban to?
Oh, tafiya.
Eh? Me yasa nake tambayar ka kana gayan wani abu daban?
Tafiya Ba ni ba ce.
To tsaya. To ku nawa ne a jikinta na ce maka?
Ni kaɗai ne sai na babata. Ni kaɗai ne.
Kai me taimaka shiga jikin?
Tana burge ni ne. Akwai addini, ga kyauta ta uwanta, ga kyauta ta uwanta. Ɗan uwa suna ta zagin ta, ta ƙi sai aure. Ta ce mai kuɗi take so, ba abin da ba za ka. Ni kuma kawai lokacin ta ne bai yi mana yin aure. In lokacin ya bai isa yana ta aure ba. Ban hana kowa zuwa gurin ta.
Sai ka daina mun hayaniya ko? Ka daina mun hayaniya.
To ka
Ka daina mun ihu ba. Me ne ma to kake mun ihu? Ko
Tafiya zan yi, tafiya zan yi, ni na Allah, tafiya zan yi, tafiya zan yi.
Ai abin da na tambaye ka ne ba ka gaya mun ba shi Sai ma ne me taimaka shiga jikin?
Menene to? Ba abin da ta min, ni ai ban hana Rukayya aure ba, abin da Rukayya ta min, ban hana Rukayya aure ba.
To shi kenan.
Ban hana Rukayya aure ba, Allah zai kawo mata insha Allah, tana da Tafiya zan yi insha Allah.
To za ka bar jikinta Allah ko kuma? Ai ban gama
Tana ta magani, ai ta gani ba na zuwa ma yanzu gurin ta, tafiya ma zan yi ni gaba ɗaya na tafiya zan yi, tafiya zan yi.
Kai musulmi ne?
Tafiya zan yi, ina sallah. Ina sa ta addini, ina addini, ka tambayi baba ta kaji man, ina addini ni ai.
Tambayar ka kai musulmi
Ban taɓa hana Rukayya sallah ba.
Ni abin da to ai baka gayan abin da na tambaye ka ba. Kai musulmi ne?
A makarantar boko na ganta, suka yi latti aka ce su wanke bayan gida.
Ka daina gayan abin da ban tambaye.
Ta shiga bayan gida ba takalmi a nan. Malamin da ya ce su je su tsintan nan ba takalmi a nan na shigi Rukayya. Saboda duk makarantar nan ba ya biyayya Rukayya akwai hankali. Ga farin jini, matan matan da suke yi.
To saurara mun kai. In za ka bar jikinta dan Allah.
Tafiya zan yi.
Me kace sunan ka?
Tafiya zan yi. Umar.
Za ka bar jikinta dan Allah ko ka fito?
Zan tafi insha Allah, zan tafi. Rukayya ta ga canji ita ma yanzu, ai gaji nan ana ta zuwa masoyan.
Saurara mun kai.
Tafiya zan yi.
To ka ce kai Umar. Ka faɗi abin da zan faɗa. Ka ce kai Umar.
Ni Umar.
Ka yi wa Allah alƙawari. Ka fi so da kai kuka.
A'a.
Ko bari in sa ka Ai na ga raina mun hankali za ka yi.
Faɗa to. Faɗa. Faɗi.
Ka ce kai Umar.
Ni Umar.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Eh, Allah alƙawari.
Ka yi wa Allah alƙawari.
Ne Allah alƙawari.
Ka bar jikin Rukayya.
Na bar jikin Rukayya.
Ba za ka kuma zuwa jikinta ba.
Har abada.
Faɗa za ka yi.
Na bar jikin Rukayya, ba zan kuma zuwa ba. Har abada.
Ko yi mata ture.
Ko yi mata ture.
Ko ban mata cuta.
Ba ture a jikinta. Ba ture a jikinta.
Faɗa za ka yi, ka faɗa. Ko ban mata cuta.
Ko ba mata cuta.
In ka ƙara ɗaya a ciki.
Eh, ci mata. Ta yi ban yana son ya ƙara kula kowa, yana son kullum tunanin ta yake yi.
To ka fi so dai mu yi labarai da
Tunanin ta yake yi. Ya kasa kula kowace mace.
Labari za ka
Tunanin shi yaushe zai samu kamar mace kamar Rukayya. Da ya san shi da gaskiya.
Ci gaba, A'udhu billahi
Ah, tafiya zan yi, na gaya maka.
To me yasa nake tambayar ka kana bani labari?
To, to ina jin ka.
Nake gaya ma. In ka ƙara ɗayan a ciki.
To, In na ƙara ɗaya a ciki.
In ka ƙara ɗaya a ciki. Azaba Allah ta tabbata.
Azaba ana tabbata a kaina.
Ta ina za ka fita daga jikinta?
Ta baki.
Ka rarraba kanka ka fita gaɓoɓin jikinta.
Ta ai da ma za ta yi ciwon jiki. Za ta yi ciwon jiki, dole sai ta yi ciwon jiki. Ta yi
Ka rarraba kanka ka fita gaɓoɓin jikinta na ce maka.
Da hanci zan fita to ko ta baki? Ka bani na fita ta baki.
Fita ta baki. An saki hannu.
Shin ina masu fama da rikakkun gagararrun cututtuka, musamman sihiri na aljanu? An yi magani an gaji, cuta na ya galgala jiki, amma sauƙi ko ɗaras aka bau. To ga wata dama ta samu, wato cibiyar tarbiyya Islamiyya, daular duniyar baje kolin magungunan Islama masu keta mutuncin cuta nan take. Allah sarki, ashe dai da magani a gonar yaro sai da rashin sani. Ina masu fama a cikin layin laulayi da bulayin cuta, an rasa wace irin cuta ce, ko sihiri, haka mantuwa, zirare dukiya, ana aure, faduwar gaba, rashin bacci, bacin rai da ɗacin rai babu dalili. To da yadda Allah mutu murmus kwanan su ya ƙare, domin tarbiyya Islamiyya sun tanaji namijin magani kafiyan don fille kan sihiri kwana iri ne ba wasa. A koma ragal randan ɗan fayadas da aka sai a garzaya kowa ya samu gara basa.
Cibiyar Tarbiyya Islamiyya na nan a 'yar kasuwa da ke kan titin Jakar zuwa Goron Dutse, kusa da tsohon gidan Tijjani na Baba. Don neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar sa kan lambar waya kamar haka: 08162600700. Tarbiyya Islamiyya, cibiyar da ta zage ƙasar nan tsaf don tallafa marasa lafiya da rashin tayi akan bar araha.